Ko ina ta ɓoye min ita ne, da ƙyar na gano ta. Bari sa ta. Yau dai fita zan. Dan ba zan zauna a gida ba. Dan na zauna a gida wannan matar ma sai ta kashe ni. Gwara in fita. In bar nan. Bari in fita. Ha? Daman kina nan zaune?
Ina nan mai gida.
Batulatawa. Sannu ki Batula. Ƴar Batulatawa. Sannu Batula. Ƴar Batula Batula. Ke murmushi mana. Haka za ki zo ki saki fuska kawai ba ha ƴar Batula. Ƴar Batula ta Batula ta. Batula, wai yaushe za ki je anguwa? Dan na ga matan mani ta tafi anguwa. Na ga kamar kin daɗe baki je gida ba. Ya kamata ki je ki gaida su umma.
Ai mai gida bana so rabuwa da kai. Jin ka nake har cikin zuciya.
Na ji an ce Gwaggo ta karye a kafaɗa. Ya kamata ki je ki gano ta. Eh.
Ai jiya na yi waya da baba ya ce ta samu lafiya. Har ma ta ji anguwa.
Shut! Wai ke ba ki da aiki sai biyayya? Eh? Haba da Allah. Saboda Allah, wani irin abu ne haka? An biyo da ke ta nan, an bi, an bi. Sai wani haba da Allah. Ya kamata kina saurarawa mana. Wai ke ba yadda za a yi a ɓata miki rai ne? Sai ka ce ba ki da zuciya. Wace irin zuciya gare ki ne ma? Ha? Haba da Allah. Ku irin matan nan ma wallahi.
Haba mai gida, ko za ka duke ni ai zan ma biyayya. Matan na tuba ai ba ta rasa miji.
Na gane dai matan nan dai ba ta neman abun nan, to zan tafi. Wallahi idan na dawo ke duk tsaya dai ma sai kin bar gidan nan.